Rundunar 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, yayin da dubbannin al'umma, musamman ma dai musulmi, suke gudanar da azumin watan Ramadana, amma duk da haka 'yan bindiga suna ci gaba da gallaza musu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf, za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki a jihar Taraba a daidai lokacin da al'umma suke gudanar da sallar Juma'a, suka buɗe musu wuta nan take sai da suka kashe mutane akalla sama da mutum 16 a ƙaramar hukumar Ardo Kola da ke jihar ta Taraba. A kazalika dai rundunar 'yan bindigan za ku ƙara jin yadda a jihar ta Katsina 'yan ta'adda a jihar Katsina sun hallaka mutane biyar tare da jikkata wasu huɗu a wani ƙazamin hari. Wannan ne dai karo na farko da aka taɓa kashe mutane a yankin da wannan mummunan lamarin ya faru, in ji wata majiyar yankin da ta bayyana. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin munanan farmake-farmaken da 'yan bindiga suka kai a shekaran jiya a daidai lokacin da dubbannin al'umma suke gudanar da azumin watan Ramadana, amma duk da haka 'yan bindigan bai sa sun tausaya musu ko kuma raga musu ba wurin kashe su tare da jikata wasu da kuma yin garkuwa da wasu. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu tagerun 'yan bindiga kusan su 60 sun kai ƙazamin hari ƙauyen garin Baka da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola a jihar ta Taraba da ke ƙasar ta Najeriya. Sun kashe akalla mutane akalla sama da mutum 15. Gidan jaridar Daily Trust ta tattaro cewa 'yan bindigan sun kusa kai cikin ƙauyen ne da misalin ƙarfe 7:30 na dare na daren ranar Juma'a, suka buɗe wuta ta kowane ɓangare.
Eh, kawai ka miƙe.
Hakanan wasu bayanai sun nuna cewa maharan sun banka wa gidaje wuta, sun tattara dabbobin jama'a da kayayyakin amfani, sun yi awon gaba da su. Wato dai 'yan bindigan duk da kashe mutane akalla sama da mutum 15 da suka yi, abin da bai tsaya a nan ba, sai da suka ƙara banka wasu gidaje wuta tare da tattara dabbobi da kuma kayan amfani na al'umma suka yi gaba da su. Wani mazaunin ƙauyen Baka wadda ya kira da suna Yakubu Garba ya ce lokacin da 'yan ta'addan suka shiga garin, da yawan mutane suna cikin masallaci suna sallah bayan shan ruwa. Ya ce bisa tilas suka dakatar da sallah, kuma garin ya shiga matsanancin tashin hankali yayin da mutane suka fara gudun neman tsira da kuma neman ceton rayukansu. Yakubu Garba ya ce wasu mazauna ƙauyen da yawa sun ruga cikin daji domin tsira da rayuwarsu, kuma biyu daga cikin iyalan nasa cikin adadin waɗanda suka mutu a harin. Wato dai mutane biyu daga cikin iyalan nasa suna daga cikin waɗanda maharan suka kashe a wannan mummunar farmakin. Ya ƙara da cewa adadin yawan mutane da suka mutu zai iya zarce sama da mutum 15 saboda yawan waɗanda suka gudu zuwa cikin jeji da raunukan harbin bindiga a jikinsu. Waɗanda suka shiga cikin daji ana zargin a cikinsu ma za a iya samun waɗanda za su rasa rayukansu sakamakon akwai munanan harbin bindiga a jikinsu. A cewar Yakubu, kawo zuwa yanzu sun gano gawarwaki guda 10, yayin da mazauna da suka ƙunshi mata da ƙananan yara sun ɓata ba a san inda suka shiga ba. Yakubu Garba ya tabbatar da cewa mahukunta sun turo da dakarun sojoji da 'yan sanda ƙauyen domin dawo da zaman lafiya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Taraba, wato SP Usman Abdullahi, ya tabbatar da kai harin, amma ya gaza bayyana gaskiyar adadin mutanen da suka mutu. A cewarsa, hukumar na jiran rahoto a hukumance daga cajin ofis ɗin Sunkani. Wannan dai shine babban gagarumin aika-aikan da rundunar 'yan bindiga su sama da mutum 60 suka aikata a wannan ƙauyen Baka da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola a jihar ta Taraba, inda suka kashe mutane akalla sama da mutum 15 tare da kwashe dabbobin al'umma da kuma kayayyakin amfaninsu da kuma banka wa gidajen wasu al'umma wuta a wannan ƙauyen da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola a jihar ta Taraba da ke ƙasar ta Najeriya. Dubbannin al'umma dai har yanzu dai suna cikin daji, an gagara tsinto su a cikin daji sakamakon irin yadda suka bazama saboda neman ceton rayukansu. Wannan kenan dai daga jihar Taraba. Idan kuma aka dawo nan jihar ta Katsina, nan ma dai rundunar 'yan bindiga sun tafka mummunar aika-aika a jihar ta Katsina a ƙaramar hukumar Funtuwa. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane biyar tare da raunata wasu huɗu a unguwar Bare-bari da ke.
Gundumar Doke a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar ta Katsina a ƙasar ta Najeriya. Wani mazaunin yankin wanda ya ce an kashe ɗan uwansa a harin ya shaida wa gidan jaridar Daily Trust cewa 'yan ta'adda sun shiga ƙauyen ne da misalin ƙarfe 8:30 na dare. A cewarsa, sun yi shiga ne kamar na mutanen kirki, inda suka shiga cikin jama'a tare da aikata mummunar aika-aika. Ya kuma shaida cewa a lokacin da suka shigo ƙauyen sun rarraba kansu ne a zagayen garin don samun damar aikata mummunar ɓarna da kuma manufar da suka zo yi. Ya ƙara da cewa daga nan ne suka fara harbin kan mai uwa da wabi, babu yara, babu babba, babu mata balle tsoffi. Nan take dai dubbannin al'umma dai suka razana mazauna wannan yankin. Akwai wani wuri da muke kira gidan ruwa inda mutanenmu ke ɓuya duk lokacin da aka kawo musu hari. Sai dai a wannan karon 'yan ta'adda sun toshe wurin tare da kiran mutane kamar mutanen kirki. A nan aka kashe ɗan uwana. Yadda aka kashe ɗan uwan ya kuma bayyana 'yan ta'adda suka kashe sauran mutane a wurare daban-daban tare da lalata abubuwa da yawa. A cewar wani mazaunin yankin na daban, 'yan ta'addan sun jikkata mutane huɗu inda suka samu raunuka harbin bindiga a harin. A cewarsa, wannan ne dai karo na farko da aka kai hari irin wannan da aka kashe mutane a ƙauyen, inda ya ce galibi ana sace mutanen yankin ne tare da neman kuɗin fansa, amma sai kuma dai wannan zuwan da 'yan bindigan suka yi ya sha bamban. Maimakon su yi garkuwa da mutane kamar yadda suka saba da ƙarshe su buƙaci kuɗin fansa a kai su sako mana mutanenmu, amma wannan karon dai da suka zo wuta suka buɗe sai suka kashe mana mutane aƙalla sama da mutum biyar tare da jikkata mutane sama da mutum huɗu da munanan harbin raunukan bindiga a jikin nasu. Sai dai da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, wato CSP Gambo Isa, wanda ya tabbatar da faruwar wannan mummunan lamarin. Sai dai ya ce rahoton da 'yan sanda suka samu na farko ya yi bayani ne yadda aka harbi wani ya samu rauni amma ya mutu a asibiti. Wannan dai shine mummunar aika-aikan da su ma dai mahara 'yan bindiga suka aikata a nan jihar ta Katsina a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Funtuwa. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan mummunar aika-aikan da 'yan bindiga suke ci gaba da aikatawa da kuma kashe mutane babu gaira babu dalili. Shin menene matsalar 'yan bindiga da yasa suke wannan ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa? Shin menene dalilin da yasa a naku tunanin kuna ganin menene dalilin da ya jefa 'yan bindiga cikin wannan tashin tashina da kuma kashe mutane? Shin kuna tunanin laifin gwamnatin ƙasar ta Najeriya ne da bata samarwa matasa aikin yi ba, ko kuma a'a laifin malamai ne da ba su tsaya tsayin daka gurin tarbiyyantar da al'umma ba, ko kuma a'a laifin iyaye ne da ba su tsaya tsayin daka gurin tabbatar da 'ya'yan nasu ba, ko kuma kawai son zuciya ne irin na matasan da rashin rungumar kaddara ya sa suka rungumi bindiga suke gudanar da ta'addanci? Masu sauraro dai a wannan fannin muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin a naku tunanin menene ya jawo tsamarin da kuma yawaituwar 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya da kuma kashe mutane wanda har yanzu an gagara shawo kansu?